Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. To, a cikin wannan Faidul Hami muna al'arif billahi Sheikh Muhammad Alfa Hashim ya kawo karamarsa babba ta wato haɗuwa da annabi da kuma yawan tarbiyyar almajirai da waɗanda ya raina. Waɗannan kam su ne darajojin shehunnai, wato al'umma ta shiryu da su, kuma a ce wannan ma'abocin Fathul Akbar ne yana haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam. To babu wani abu da za mu a faɗa bayan wannan. Har ya kace da a ce ba shi da wani almajiri sai Shehu At-Tayyib Shehu Tayyib al-Misri, to da ya isar. To ina ga shi Shehu Tayyib ban sani ba dai, amma ko su ne shehunan Shehu Muhammad al-Hafiz ko kuwa. To shi Shehu Tayyib al-Misri ɗin nan ya ce ya isa daraja a ce shi almajirin Shehu Alfa Hashim. Sai ya ce fa inna Sheikha Ali Tayyib al-Mazkur, shi Shehu Ali Tayyib ɗin nan da aka faɗa, lamma da kala ta hata tarbiyyata Alfa Hashim, wato da ya shiga ƙarƙashin tarbiyyar Shehu Alfa Hashim, in taqala ila ardi Jawata, sai ya koma ƙasar Jawata bi wasitati talamizihi, wato ta hanyar wato almajiransa, ba da an hadal iznal mutlaqa an Sheikh Alfa Hashim, da ya karɓi izini mutlaki, wato izini da ake wa mutum yana da ‘yancin ya komai da komai, sai ya tafi ya koma garinsu. Fawajadahum lam ya'rifu tariqata Tijaniya, sai ya same su su san ma ba ma su san ma ɗariƙar Tijaniya ba, suna yin wasu ɗariƙunsu. Walam yasma'u walau ismaha, ko sunan ɗariƙar Tijaniya ma ba su taɓa ji ba. Falamma atahum, da ya zo musu ya ce to ga wani alheri ya zo mana, saru ya akhzuna minhu, sai suka taho kawai suka daga karɓar ɗariƙar Tijaniya. Wa yantaqiluna min turuqihim al-asliya, suna fita daga ɗariƙunsu na asali, wa yarji'una ilaiha, suna da zuwa ga Tijaniya. Ba da an saro min akabiril arifina, bayan ma sun zamanto arifai, fasdadu nuran ala nuri, sai suka ƙara haske akan haske. Dama ita haka ɗariƙar Tijaniya take, wato idan wato yanda muridai ke zuwa su shiga ɗariƙa in sun ji falalarta, to haka wanda yake arifi a wata ɗariƙa in ya zo Tijaniya ba wani tsaye-tsaye ma zai shiga. Kamar manya-manyan almajiran Shehu Tijjani, irin su Shehu Ibrahim Riyahi, shehu ne a wata ɗariƙa. Shehul Islam ne ma shi, sanda ya haɗu da Shehu Tijjani, ka gani ya haɗe ma da Shehu Aliyu Harazim, wanda insha Allah shi ma za mu kawo tarjamarsa. To haka ita ɗariƙa ƙwaya ɗaya ce, kuma duk wanda yake ɗariƙa kamar yadda muka yi bayanin nan a baya, kowa ga abin da yake nema na ƙoƙarin ya riska. Sai ka zo ka ga ƙari akan yanda kake tafiya, ai ƙarawa kawai za ka yi gaba. Saboda haka a ɗariƙa ka kana tafiya kana ta kwarfa, sai kawai ka ga wani kogi a wata ɗariƙa, ai koma a can za ka yi kawai. To haka ɗariƙar Tijjaniya take, yanda take jan almajirai haka take jan manyan mutane. Wanda mun sha ganin wannan ko a ƙasar nan tamu, in aka samu shehu ne, kamar misali lokacin da Shehu Hassan Dim ya zo Kano, yanda mutane daga ɗariƙu suka dinga komawa Tijjaniya saboda sun diya zuwansa kawai da abin da suka ji daga gare shi. Haka to Tijjaniya take. Wa akhbara Shehu Ali al-Misri, Shehu Ali al-Misri ya ba da labari annahu hadha anhu aksara min 12,000 rajulin, wato mutum fiye da mutum 12,000 suka karɓa daga gare shi, ma baina talqinin wa taqdim, tsakanin waɗanda ya baiwa ɗariƙa da wanda ya ƙaddamar da su sun kai mutum 12,000 a wancan zamanin fa. Kaga a yanzu ai sai miliyoyi. Walam yu'lam ko walam ya'lam ma ya tasalsalu min hadha al-adad al-mazkur illa Allah. Yace bai san menene kuma izarce daga mutum 12,000 nan kowa ya je yana bayarwa, ai Allah ne ya san to waye kuma mutum nawa ne yanzu adadin su. Ifanzur ila hadhihi albarakati zahira, shi a tiku ya ce kai duba zuwa ga wannan albarka ta fili, wal manqabatil bahira, da wannan daraja mai rinjaye, ma a azama, Mamakin girmanta. Haza min jihati rajulin wahidin, wannan faɗe ne daga mutum ɗaya, min talamizihi, daga almajiran shi wancan bawan Allah. Fa kaifa bil ulufi minhu, to yaya dubbai daga gare su? Ka gani, ɗariƙa ta Allah ce. Eh, ɗariƙa ta Allah ce. Eh, wa'annan mutanen su ma an samu kudubai a cikin su. Kaga abin na Allah ne, ba wai magana Shehu Tijjani ba ne. Eh, Shehu Tijjani ya zo ya aikin sa ya tafi. Saboda haka mutane suna ta ɓarkowa suna shiga Tijjaniya suna zama kudurai bayan ba shi da abin ya jingina da shi ne, aira da ya tafi ɗariƙa sai ta tafi. Eh, min allazina mala'ud dunya, to yaya waɗanda suka cika duniya na daga almajiransa, sharqan wa garban, wato gabar da yamma, arzan wa dulan, faɗi da tsawo na duniya. Fa bi zalika ta'arifu, za tan haka zaka san qadar hadha shaykh Farid, alƙadarin wannan shehi makaɗaici. Wata alam, zaka san annahu la yahtaji ila tarjuma, baya buƙatan wato tarjuma. Wal mar'u fi mizanihi atba'uhu fal qadri idza qaddara an-nabi Muhammad. Sai ya ce ai mutum ma'auninsa yana cikin wato mabiyansa. Kawai ka duba ga suwaye suke bin mutum. Eh, ka faqadir, ka kaddara mana, idan ka kaddarta daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama da alƙadarinsa, duk yawan musulmai, duk yawan su suna koma zuwa gare shi, duk ɗariƙunsu, duk firƙoƙinsu, duk ina ne, kowanne yana koma zuwa gare shi. Ka gani, yana koma zuwa gare shi. Eh, wa bil jumlati, jumla, anna shaykh Alfa Hashim radiyallahu anhu, Shehu Alfa Hashim a taƙaice dai, wato kulluhu karamatu, gaba ɗayansa dukkaninsa ma karama ne shi. La yanbaghi ta'arrudul bahth fi manaqibi, ya ce bai ma kamata ma a tsaya ana ta bibiya ana binciken wato darajojinsa ba. Wala ta'adadu karamati, ballantana kuma a tsaya ana girma ana ƙirga karamominsa. Wa inna ma zakartu hadha tabarrukan bihi, Shehu ya ce na faɗi wannan ne da in nemi albarka da shi. Razaqanallahu, Allah arzuta mu da kwaranya min fiyu zati daga kwaranyansa, bijaye sayyidina Abul Abbas, amin. Wa qad zakara fi kashfil hijab, Shehu wato suka raji ya faɗa cikin kashfil hijab shay'an min manaqibi, wani abu daga darajojinsa, wa manaqib atba'i, da darajojin mabiyansa, radiyallahu anhu, wato Allah ya ƙara yadda gare su. Fabil wuqufi alaihi yu'rafu qadrahu, wato za a san qadruhu, alƙadarinsa da wato idan mutum ya je ya duba wato kashfil hijab. Wa ana azkuru ba'd ma wasala ilaina, bari in faɗi wani abin da ya zo zuwa gare mu min ƙasa'idihi, daga wato ƙasidunsa, tabarrukan bi anfasihi. Cewa Atiku ya ce za mu nemi albarka da numfarfashinsa, ma'ana wato numfarfashinsa da ya yi waƙar da su. Min zalika, daga cikin wannan da ita kamisuhu li abiyati shaykhina, wato akwai wato tahamisi na ƙasidar da Shehu Tijjani yayi, sai ya mata, Shehu Tijjani ya ta ƙwarbi biyu, sai ya yi ta ƙwarbiyar biyar, radiyallahu anhu. Wa huwa shine, bari mu kawo abin da ya samu. Limaula ya shukuran kulla amsin wa bukuratin, taqaddasa an fikirin wa taswir fikirati, unadi wa qad habbat riyahu li nasratin, ala laita shiri al afuzu bi kasratin min al habbi min al hubbi tuhyi minni kulli ramimati. Sai ya ce godiya wato ta tabbata ga Ubangiji na kowane wato dare da rana, ko kowane jiya da yanzu. Taƙaddasa an fikirin, Ubangiji ya tsarkaka daga tunani a gane shi, wata suwirin ko a kamanta shi, ko a wata suwiri fikirati, ko kuma tunani ya siffanta shi. Unadi, ya ce ina yin kira wa qad habbat riyahu li nasrati, wato iskoki na taimako sun motsa. Alalaita shi'iri, na an ban sani ba, hal afuzu bi sakaratin, ko zan rabauta da maye na so minal hubbi, na soyayya, wanda tuhyimin ni kullu ramimati, za ta raya dukkanin wato rididdigaggen ƙashi nawa. Ka gani, ya siffanta kansa da ramim, rididdigaggen ƙashi a halin rashin soyayya da muhabba. Idan muhabba ta shiga shine zai dawo ƙashi rayayye. To Fa za bi irfanin sahihin wa salimin wa hal yajlal anwaru tuksama alimi wa hal yardar rahmanu timhama zalimi wa hal lizral ihsani turqa awalimi wa hal tatajallal zati fiha bi fikrati. Fa hadha bi irfani, ya ce in wannan ta kasance sai in rabauta bi irfanin da ma'arfa sahihin ingantacce salimin kubutacce ga barin bata. Wa hal yuhlil anwaru ko wa hal bihulal anwari, shin zai yi ne da adon nan na hasake tukusamu alimi aiwa wato alamomi na ma'ana aimin ado da su a tufasar da ni. Wa hal yardar rahmani, shin Ubangiji mai rahama zai yadda tumhama zalimi a goge wato abubuwan zalunci na san zuciyata. Wa hal lizaral ihsani turqa awalimi, shin za a hawar da wato ilimaina ko kuma wato halittata ko ni kaina zuwa ga tsoron ruwan nan ta wato ihsani da sanin Allah. Wa hal tatajallar zatu, shin zati zai tajalli fiha a cikin ta bi fikrati wato a cikin wato tunanina ya tajalli, Ubangiji ya min tajalli. Wa hal ta'alu wanni min sanal haqqi haibatan wa tamla'ani min khalisil ilmi haibatan wa hal yantafi anni hijabun wa khaybatun wa hal li bi ghaibil ghaibi fillahi ghaibatun tugayyibu kulli an jami'il khaliqati. Shin zai yiwu gare ni wato kwarjini ya hau kaina daga hasken nan na Ubangiji na halarar Allah, kuma sannan hasken nan ya cika ni daga tataccen ilimi, ya cika min wato ya cika min burga na da jakata da na riko na bara. Shin hijabi zai kori gabari na? Wahal tafi anni hijabun wa khaybatun, da tabewa za su kori gabari na? Wahalli bi gaibil gaibi fillahi gaibatun, shin a cikin halarar Allah ta gaibul gaibi zan samu nima ne na ƙare a cikin wannan wurin na soyayyar Ubangiji ne gaiba? Tugayyiba kulli an jami'il khala'i, wato wannan halarar ta ƙarar da dukkanina ga barin dukkanin halittu. In daina ganin halitta gaba ɗaya ma sai halarar Ubangiji nake gani, sai tajalliyatu na Ubangiji. Ku yi tafakkuri a cikin halittar sammai da ƙasai. Allah subhanahu wata'ala yana nufin ku ga tajalli na duk a cikin su. Wa fi anfusikum, a cikin kanku ma ku ga wannan. Allah ya ce afala tubsiruna, ba kwa gani ne? To shine yake faɗan wannan ana. Ka gani? Wa hal atahalla an sifatin talumuni, wa hal atahalla billati la tazummuni, wa hal nasr shar'illahi dawman bi zimmat yazummuni, wa hal nafahatil iz fadlan ta ummuni, wa qad hadamat nafsi rusuman dabi'ati. Wa hal atahalla an sifatin talumuni, shin zai yiwu in tuɓu ga barin sifofi da tasu wato ɓata min, za su ɓata ni su zarge ni? Wa hal atahalla, shin zai yiwu in ƙawata billati tazummuni, billati la tazummuni, in ƙawata da siffofin da kuma ba za ka zarge ni da su ba? Na'am. Sannan kuma ya ce wa hal nasr shar'illahi dawman yazummuni, shin yanzu zai yiwu shari'ar Ubangiji ko da yaushe ta min jagora ta jani? Wa hal nafahatil iz fadlan ta ummuni, shin baye bayan nan na falala na buwayar Ubangiji da falala Allah za ta wato nufo ni? Wa qad hadamat nafsi rusumun ɗabi'ati, haƙiƙa nafsuna ta rusa dukkanin wato alamomi na ɗabi'a. Wa hal farajin li min umurin tahummuni, wa hal fadlun maulana ilaihi yadhummuni, wa hal minnatin min hubbihi qad ya ummuni, wa hal jazabatin bitajalli ta ummuni, fataslibni an kulli kulli wa jumlati. Sai ya ce yanzu zai yi yayewa ta zo min umurin daga wasu al'amura ta hummuni da suke damuna, ma'ana da abin da ba Allah bai tafiya banni Allah ya zo min. Wa hal fadlu maulana ilaihi yanzu falala ta Ubangiji zai yi gare ni ta zo ta rungume ni. Sai ce wa hal minnatin fi hubbihi qad ya ummuni, shin yanzu zai yi ne baiwa daga soyayyar Ubangiji ta nufato ni? Wa hal jazabatin bi tajalli, shin yanzu fizga ta tajallin Ubangiji ta ummuni za ta yi min jagoranci ta jani? Fataslibuni, sai ta tuɓe ni an kulle kulle daga dukkan dukkana, Gabaki ɗaya na, wa jumlati, da dukkana, ta tuɓe ni ta bar ni sai ni sai Ubangiji kawai. Ka gani? Kaga yanzu muka yi maganar Abu Sulaiman Darani da yake cewa man shagala billahi shigila an nafsihi wa anin nasi. Wanda ya damu da Allah sai a mantar da shi kansa, a mantar da shi mutane. Ka gani? To gashi kuma nan shi ma na zamanin yanzu gashi ya zo yana faɗa. Duk a wato hanya ɗaya ake takawa, ba wata hanya da ake takawa ba saɓani a cikinta. Ko kuma wani ma cikin malamai yanzu ci ai yayi istinbadi ya ga fata wannan ba haka take ba, wannan a tasawuf. Kowa wurin da ita tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taka da kafarsa, kowa yake takawa. Babu ijtihadi a cikin tasawuf. Ijtihadi yana cikin zuciyar mutum, yaya zai yi wa zuciyarsa kar ta bar Allah kawai shine magana. Amma shi tasawuf gabaki ɗayansa ya sauka daga farko zuwa ƙarshe, babu sauran ijtihadi a cikinsa. Don haka ba ikhtilafi shi a cikinsa. Kowane hukunci a cikinsa yana nan a sauke. Abin da zai faru bai faru ba ma yana nan a sauke. Da ya zo ya faru an san hukuncin wannan abu, ba za a ce a zo a yi ijtihadi, a yi kiyasi, a yi waye, a fitar da hukunci ba. Shi yasa shine ilimi ƙwaya ɗaya tak da babu ikhtilafi a cikinsa. Shine kawai wannan ilimi. To ka gani, to sai yake faɗar haka. To wannan maganganun da yake faɗa munajati, wanda ya tsaya zikiri ko sallah cikin dare, waɗannan kalmomin yake maimaitawa a cikin zuciyarsa. Su ne nemansa, su ne buƙatarsa. Ubangiji har Allah ya zo mar da falalarsa da rahamarsa. Wani lokacin Allah ya janye mutum daga samuwar kansa da kansa ya mai da shi samuwar zatin Allah. Gashi yana same da ransa bai mutu ba, amma samuwarsa ba tasa ba ce, ta Allah ce. Ba zai motsi ba sai da motsawar Ubangiji. Shine mutum ya shiga cikin hifzu na Ubangiji. Annabawa isma ce da su, irin wannan ne da su, amma isma. Su kuma waliyai in suka zo nan wurin sun sami hifzu, ma'ana kiyayewa ta Ubangiji. Ba sa motsi sai in motsawar Ubangiji ce. Don haka wasu daga cikin firƙoƙi na musulunci suke da'awa akwai ma'asumai, wai ba annabawa ba. A'a, hifzi ne, kiyayewa ce. Saboda mutum yana ƙarewa ya zama baya motsi sai in Allah ne ya motsa shi. To ya zai aikata ba daidai ba? To amma kariya ce ta Ubangiji. Su ku annabawa isma ce. Saboda haka akwai wanda in ka zauna da shi in shekara nawa za ka yi ba za ka taɓa ganin sagira a wurinsa ba, balle kabira. Wannan gaskiya ne. To wannan shine. To ina ga anan za mu ɗan taƙaita da ɗan abubuwan da ya kawo. Ina ga akwai wata ƙasidan ma da ya zo da ita a nan gaba, ba mu sani ba ko za mu karanta ta a wani makon Allah ya da ita ma mu ɗauki wani abu daga ciki mu karanta. To Allah ka ba mu albarkacin waɗannan bayi da kake mana baiwarsu a kowane zamani, suke mana jagoranci, suke jagoranci mu zuwa ga hanya ta gaskiya, domin waɗannan mutanen haƙiƙa sun yi nasara ƙwarai da gaske. Sun yi nasara domin wannan abubuwa da ya zo na albarka na ɗariƙa da sufanci da yake tabbace a ƙasashenmu, waɗannan bayan Allah ƙoƙarinsu ne, su suka tarbiyyanci wannan abu suka rene shi. Kuma muna fata al'umma 'yan uwa za mu gina a kan wannan, domin su ba su, waɗannan mutane ba su saka buƙatarsu da son ransu a cikin hidima ta ɗariƙa, kowace ɗariƙa ba, ta ma musulunci gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya ba su da wata manufa sai isarwa. Ballighu anni walau ayatan falyuballighu shahidu minkumul ga'iba. Wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan falyuballighu shahid, wannan magana mutawatira ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam hajjatul wada'i ya faɗa. Tun daga sannan musulunci yake tafiya, yake ƙaruwa, yake buɗuwa. Sahabbai suka yi ta yi, abu ya ta tafiya. To kuma har ya zama jihadi ya koma wannan hanyar irin ta wannan bayan Allah. Musulunci ya faɗaɗa, musulmi bai tsoron wato kisa ko kamu daga wanda ba musulmi ba. Me ya rage? Jihadin nafs. Yau musulmi ba sai ya ɗau takobi ba, in ya koma tafarki na Allah, duniya gaba ɗaya sai ta musulunta da musuluncinsa. Kamar yadda kowa yake gani da Turai da Amerika ana ta musulunci, ana musulunta, ba ya kasu ake yi daga waɗannan abubuwan ne. Saboda haka idan muka tsaya akan wannan hanyar ta bayan Allah, gashi zamaninsu Ba muwasalat, ba mota, ba jirgin sama, wayannan da aka rubuta, ba waya, balle kwamfuta, amma duba ga alherin da suka, muna karanta abubuwa sun amfanar da mu alkhairai masu yawa. To mu sa a cikin tunaninmu irin nasu suma. Kullum muka wayi gari me za mu yi jama'a su amfana, musulmi su amfana. Kamar yadda na taɓa gani wata rana da muka je muka ziyarci Sheikh Abdul Fatai a gidansa, sai yake ba da irin wannan misali da zuwansa Kaula. A wannan lokacin an kai zuwan namu ya kai kusan shekara, yau shekara kusan 30 kenan, kamar 1996 ne muka je, ya zo wata shekara sai yake cewa na je Kaulaha yau shekara 40 da nawa ya ce ni a wannan lokacin. Kaga ana zancen shekara 70 da wani abu zuwa 80. Sai yake cewa da muka je Kaulaha Shehu ya bani wasu takardu masu yawa, ya sa Sayyidi Ali Sisa ya bani. Yace na zo na taho da su gida Najeriya, ne ta dubawa, ne ta duba. Yace sai na dinga tunanin waɗannan abubuwa ne da ya kamata musulmi su amfana da su, to ya za a yi su amfana da su? Kaga tunanin kenan. Yace sai na ajiye su har aka biya min aikin haji, ce na je aikin haji na dawo. Ya ta faɗan mubashirat da ya dinga gani a can a ƙasar Saudiya, har akan cewa wasu abu za su faru irin na waɗannan abubuwa. Yace ina dawowa sai wani bawan Allah ya faɗi sunan wani, na manta shi, ce sai ka kyautar mota ya bani. Yace kyautar farko ita ce motar farko da aka taɓa bani, ya ce wata Land Rover. Yace da ya bani motar nan sai na yi tunani, na ce to wannan motar ya za a musulmi su amfana da ita? Haka ya faɗa. Yace sai na tashi na je na ɗau motar na je na sayar da ita. Sai na ɗebo kuɗin na taho, na ɗebo takardun nan. Yace na je na ɗauko, na je na kai, aka duba, aka yi tafa, aka gyara, ya ce aka tsara su kamar yadda kuke ganin su a littafin nan. Dan a lokacin an buga littafin, ya zo ya duba littafin ne nan Kano, sai yake faɗa na zo in duba wani littafi na ne da na buga, sai yake ba da wannan kissa. To ya faɗi maganganu da yawa. To a taƙaice waɗannan maganganun sai ya ce sai na sayar da Land Rover ɗin. Na je na tsara shi ne komai yadda kuke ganin sa ya zama littafi, na bayar aka buga. Shine fitowar farko da littafin ko a duniya kowa ya san shi, har ya dinga faɗan matsalolin da ya haɗu da shi tsakanin malamai da waye kan ya buga wannan littafin, duk ya ba da wannan labarin a sannan yake faɗa. To ka ji motar farko da aka fara bashi. To yanzu fa, yaya muke? Waɗannan sun yawo sun wahala. Wani a cikin dukiya da wadata yake a ƙasarsa, irin su Alfa Hashim ɗin nan, su Alfa Nuhu da kafin su. Wasu a wadata da dukiya suke, suka bari suka taho waɗannan ƙasashen namu, suka yi ta tafiya a ƙasa, wasu a hanya suka rasu, suka yi ta jiya da abu a hanya. Duk abin da suka samu su tafiyar da shi a wannan hanyar har suka gina mana wannan sha'ani. Kuma ga na yanzu ma shi abu fitai abin da ya faɗa. Yawo yake a ƙasa, aka ba shi mota ya sayar don ya amfanin musulmi, ba cewa ya ma amfanin 'yan Tijjaniya ba, ya musulmi za su amfana da wannan. Haka ya faɗa. To yanzu ka ga mu da an ba mu motar nan yaya, mun samu ƙafar yawo, mu yawo yawon da'awa, mu je wannan gari, mu je wannan, mun zama ƙudubai, mun zama waliyai. To shine matsalar da take damun mu yanzu. Har sai ka ga cewa mu a tsakaninmu mun samu shijar, wani ma ya dinga ganin wani na shiga gonar wani ne, an samu saɓani, ana ta rigima, an manta da abin da aka taho a kansu. To wayannan mutanen duk galibinsu da yawa sun biyo ta nan Kano, ba su taɓa faɗa da junansu ba, wasu sun haɗu da juna, sun wuce, sun tafi aikin haji, sun haɗu a can, sun daɗa ƙaunar juna. To yanzu haka muke yi. To dalilin da yasa muke karanta waɗannan ba don kawai mu ji daɗi ba kenan. Allah ka amfanar da mu da waɗannan mutane. Allah ka saka musu da alkhairi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasul. Fatiha, salatul fatiha.